Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 43. Mamsi murya a dake ta jiyo ta dubi Salim ta ce, "Duk abin da ya sami 'yata, I will have you arrested." Daga haka mai Malam Liti ya buɗe masu gate cikin tsananin tashin hankali. Sai tuhumar kansa yake, me yasa ya buɗe ma Salim gate? Ya san ba dan Hajiya tana cikin tashin hankali ba, da ta masa faɗan haka. Kasa gaskata abin da kunnuwarsa suka ji masa yayi, kenan Kausar ciki ne da ita? She is pregnant? Murmushin da bai san daga ina ba ta balle masa a fili ya ce, "I will become a father." Ya kasa rufe bakinsa. Cikin sauri ya nufi motarsa Benz 4MATIC Eta 350. Da mugun gudu ma ya shiga bin bayan su. Tamiru Asma ta hangi Salim, cikin sauri ta ɗau wayarta ta shiga neman layin Ansar, bai ɗaga ba. Jin bai ɗaga ba ya sa ta neman layin Detective Amir. Da ranar Ansar ya yi amfani da wayarta ya kira DT Amir. Amir na ɗauka ta soma magana cikin sauri. "Hello DT, this is Barrister Asma'u, Barrister Kuma's parents. Please, we need security. A guy's been harassing my sister." Sannan kawai akwai matsala Doctor DT, yanzu haka ma muna hanyar asibiti. I can't text you location 'cause I'm driving. Please help us with some cops. Cikin sauri Amir ya miƙe yana kallon Ansar da Hafiz waɗanda ke jiran fitowar Jalal kafin ya ce, "Okay barrister, try to text me the location as soon as possible. I will be there in some minutes." Daga haka ficewa ya ko gaya masa Ansar bai ba, ya nufi right ɗinsa. Ansar ya dubi Jalal kafin ya ce, Da na san wajen Tarik zaka je, wallahi da ban ƙyale ka ba. Jalal, ya kamata ka rage wannan zuciyar taka. Kullum ina faɗa maka haka. Yanzu ka kawo babban case ɗin da ke gabanmu. Wai ma ba wannan ba. Ina ka shige ne kam tun bayan sallamar ka daga asibiti?" Jalal ya fuskar da iska kafin ya ce, "I was kidnapped." Kamar daga sama haka Ansar ya ji batun, ya maimaita, "You were kidnapped? By who?" Gyaɗa kansa ya kafin ya ce, "That Jack kidnapped me from the hospital." Na ya labarta ma Ansar duk abin da ya faru. Cike da mamaki Ansar yake kallon Jalal. Girgiza kai yayi kafin ya ce, "I don't get you, man. You mean to say you went through all this? Come on Jalal, why didn't you report right away?" Hannayensa duka biyu ɗaura saman tebul ɗin da ke gabansu kafin ya ce, "That idiot is capable of murder. I don't want him to hurt either of my family. And he also threatened to kill Zubaida idan na wani abu foolish. I just had to obey his rules. Ka gane Ansar? Ba na so su san wannan zancen. Keep it between us. Idan ka faɗa masu hankalinsu zai daɗa tashi. What worries me now shine ni ina kulle a nan, sannan wancan scumbag ɗin yana yawo a tsakanin al'umma. I'm proud and afraid he might do something to my wife. Ansar, you need to look after them more than ever for me now." Ansar ya shafa kansa kafin ya ce, "Kana ga ba za mu yi filing complaint ba?" Girgiza kai Jalal ya kafin ya ce, "No, no point of doing that. Kar ka mance already ina cikin babban case a yanzu haka. No one will believe me. Sannan ba ni da wani proof ko kuma iyakacin shaidar ku, sai dai ku ce na yi ta maku waya, ina texting naku, ina ce muku neman dakta na je. So ka gani babu proof. Yanzu yaushe ne ma suka ce za a yi transferring ɗina to prison?" Ansar ya fusgar da iska kafin ya ce, "Ɗazu daga prosecution office muke. The prosecutor suggested that will be transferred to prison by next week muddin ba a samu wani genuine evidence ba cewa you are not guilty." Jalal ya fusgar da iska kafin ya ce, How was Zubaida?" An girgiza kai Ansar ya kafin ya ce, "You know the answer to. Don't ask me of that again." Murmushin ƙarfin hali Jalal ya kafin ya ce, "Okay fine, ba zan ƙara ba." Ansar ɗin ma murmushi kafin ya miƙe ya ce, "Za ki iya magana da Hafiz?" Gyaɗa kai Jalal ya without saying a word. Suna isa asibiti likitoci suka amshe ta. Babu yanda Mamsi bata yi Salim ya bar asibitin nan ba, ya ƙi. Roƙonta yake please ta bar sa ya san condition ɗin da bebinsa ke ciki. Wani takaici ya kuma cika Mamsi ganin ta abin da ke cikin Kausar yake, ba ta lafiyar ɗiyarta ba. Mamsi ta tsorata sa da faɗin za su yi filing restraining order against him. Amma ina, Salim bai saduda ba ya tafi ba. Ana a haka DT Amir ya ƙaraso asibitin. Bai yi mamakin ganin Salim ba don ya san shine tsohon mijin Kausar. DT Amir babu yanda bai yi da Salim ya tafi ba, fir ya ƙi tafiya. Ƙarshe ma sai cewa idan son Kausar yake gwara ma ya daina don tasa ce har abada. Amir ya harzuƙa ya cakumo Salim da ƙarfin gaske ya fitar da shi daga reception ɗin. Su Mamsi da Asma suka shige cikin ɗakin sanda. Dakta leƙo ce suna iya shigowa. Kwance suka hange ta saman gadon, hawaye na bin kuncinta. Hannayenta ɗaure saman cikinta. Cikin kuka take faɗin, "My baby.
I lost my child. I will never forgive Salim." Kuka sosai ya kubce mata. Momsi da Asma suka ƙarasa suka rungume ta suna sharar hawaye. Lallashin da suka shiga yi ta hanyar ƙarfafa mata gwiwa. Kausar ta goge hawayenta kafin ta ce, "Dan Allah, kar ku bar shi ya zo yanda nake, wallahi na tsane sa." Momsi ta shafa kanta ta ce, "It is okay, sweetheart, ba zai zo ba. Detective Amir ya kore sa, he want to bother you again." A hankali ta furta, "Detective Amir?" Murmushi Momsi ta gyaɗa kai daidai lokacin da kyakkyawan matashin, chocolate in color, probably in his late 30 centuries, suka shigo tare da Asma. Mamsi ta gyara ma Kausar hular da ke kanta da shike rigar jikinta ma irin binjimemen nan ne wanda ake saka ma fashion. Daga Amir ɗin har Kausar ɗin sai da suka tsinci kansu cikin faɗuwar gaba. Hankalin Shatima sosai ya tashi, bai son isar da wannan mummunan labari, amma babu yanda ya iya, dole ya isar. Haka jiki a mace ya waya masarautar su ya sanar. Baba Ciroma dai na kwance a emergency, rai hannun Allah. Sosai hankalin mai martaba ya tashi, dole aka aika aka sanar da iyalan Baba Ciroma. Ummi ko ranar haka ta yi kusan kwana shiga toilet saboda cikinta da gama ɗurar ruwa da ya yi. Gani take shi kenan Allah ya so kama su ne, babu wani tarkon su da zai yi aiki. Washe gari mai martaba ya tura tawagarsa Bauchi don dubo jikin Baba Ciroma. Khalifa da mamansa ma a washe garin suka ɗau hanyar Bauchi. Kallon Barista Manir suke cike da mamaki. A zuciya Ana ta ce, "Ka fice mana anan, kar ka sake zuwa nan." Barista ya marmasa kafin ya ce, "Hajiya, you are running out of time. Sati guda tal ya rage gare ku. Abu ne mai sauƙi. If she drop the charges, we will also do as well. Amma kuma idan kuna so Jalal ya tafi prison for the rest of his life, fine. Ba wani matsala ba ne. Na Salim mai sauƙi ne tunda ba su kashe kowa ba. Iyakaci a tsare su a jail for some years. Shi kuwa fa, he will be there forever. And you, Zubaida, you will be all alone. Na san Jalal is your savior. Na san duk kalar sadaukarwar da ya yi maki, ke ma za ki iya sadaukarwa a kansa." Ana ta shiga danna waya tana faɗin, "I'm calling the police if you don't leave this place." Dariya Manir ya kafin ya ce, "Idan kun gama shawarin mu haɗu a prosecution office, kowa ma ya watsar da ƙara a samu peace." Daidai nan sa Ansar suka shigo gidan da gudu, ya nufi Munir, Hafiz ya riƙe sa. Fata-fata Ansar ya masa ya fice a gidan. Suna tsartsare cirko-cirko a waje suna batun. Ana tana mayar masu yanda suka yi dalla-dalla. Zubaida ta ɓaci kamar ma ba ta wajen, sai cewa ta, "I will drop the charge." Kallon da suke gaba ɗayansu ba tare da sun iya furta komai ba. Kankace me labari ya watsu Zubaida za ta yi dropping charges. Za ta dropping charges. Masu cewa dama ƙarya take suna yi, masu tausaya mata suna yi, ganin duk irin hardships that they went through both ita da Jalal. Hadiza kuwa murna take yi, tana jira ranar da Zubaida ta ajiye ƙara ita ma ta amso kuɗaɗenta ta ɗau ɗanta su cika ma rigar su iska. Zulaihat da ke tsaye falo tana sallama da Gwaggo tamkar daga sama ta ji batun. Ƙafafuwarta suka kasa ɗaukar ta. Fasa ficewa ta yi kana ta yi saurin komawa ɗaki da gudu tana hawaye gami da turo ƙofa ta rufe. Daga Gwaggo har Imam kallo suka raka ta da shi da mugun mamaki lokaci guda suna kallon news ɗin. Mamaki ya hana su furta ko da kalma. Imam ya yi saurin bin bayanta ya shige ɗakin. Zaune ya tadda ta saman dardumar da ke shimfiɗe a gaban gadon. Imam ya ƙarasa durƙusa gabanta kafin ya ce, "Please, ki faɗa min abin da ke damunki. And don't lie to me." Ɗagowa ce tana dubansa kafin ta share hawayen da suka wanke mata fuska. Ta ce, "He was my first love. Ya kula da ni a lokacin da na rasa kulawar kowa. Ya bani duk abin da nake nema." Ta kuma sa hannu ta share hawayen. Imam ya ɗan fuskar da iska kafin ya ce, "Zulaihat, if you want I can take you to the hospital and pay him a visit. Amma saka damuwa haka a ranki won't solve anything, sai dai ma ya haifar maki da wani ciwon. Tell me, do you still love him?" Ya tambaya yana tsare ta da idanu. Harara ta galla masa kafin ta girgiza kai alamun a'a. "To me abin damuwa?" He asked. Wanda aka tsare ake tuhumarsa da laifin bai aikata ba. Ta faɗi murya tana rawa. Kallonta Imam yake cike da mamaki kafin ya ce, "Ban gane ba. How did you know?" Zulaihat ta gyaɗa kanta kafin ta ce, "I was there. I saw everything. Akan idanuna komai ya faru." Imam ya miƙe a ɗan tsorace yana duban ta kafin ya ce, "Zulaihat, ban fahimce ki ba." Miƙewa ita ma tai tana share hawayen idanunta kafin ta soma faɗin, "I wanted the court to witness the trial. Unfortunately, na samu an gama shari'ar." Ta yi saurin yin shiru kafin ta canza labarin nata da faɗin, "Ina so na gaisa da Tarik saboda har ya yi ciwo ban samu damar gaisar da shi ba. So I follow them shi da dad ɗinsa. Lokacin da na isa lokacin Jalal ya iso. He took Tarik with him. Ni ma na ce da mai babur mu bi bayan su.
To ka ji dalilin da yasa na ce maka na san komai. Imam ya fuskar da iska kafin ya ce, Jalal really needs your testimony. You should go and testify. Gyaɗa masa kai ce kafin ta ce, "That is why I decide not to leave." Ta ƙara shi magana tana hango face ɗin Umar. Hannayen su riƙe cikin na juna suke duban juna. Girgiza kai kurum Jalal yake yana faɗin, "Ban yarda ba Zubaida, ban amince ba. We ain't gonna drop the charges." Girgiza kai ita ma take tana hawaye kafin ta soma faɗin, "But I can't stand seeing you suffering. I just can't. I really made up my mind." Girgiza kai yake kafin ya ce, "No Zubaida, please don't. Don't, I beg of you, don't. You are not doing this for yourself self alone. You are doing this for whole world. Dan Allah karki giving up. Let them get what they deserve." Ta ci gaba da girgiza kai tana hawaye kafin ta ce, "Are you that blind, Yaje? We are taking up your freedom here." Dada matse hannayenta yi kafin ya ce, "Baby, zamana a nan shine tabbacin ina fighting for our freedom. They will never leave us alone ko da kin yi dropping charges. Sannan yin haka yana nufin na ma aikata laifin kenan. Ba zan taɓa ansa laifin da ban yi ba. Wallahi na san Allah yana tare da mai gaskiya. Allah ba zai bar su su yi ta zalunci ba. Ina da feeling ƙarshen su ne ya zo. That is why ma suke neman ko wani hanya masu tsere ma laifukan su." Ya miƙo hannu ta cikin ƙarafanta ya shafi fuskarta kafin ya ce, "Don't give up, kin ji sweetheart? Na san idan ina da gaskiya Allah zai fitar da ni." Ta kwanto da kanta suka manne goshinsu waje guda gami da limshe idanu, still hannayensu riƙe cikin na juna. DT Amir da ke tsaye gefen su tausayin su ne ya cika sa. Kasa jure tsayuwa yayi a wajen ya fice, zuciyarsa na faɗa masa sai yanda shi ma ƙarfinsa ya ƙare wajen binciken wannan laifi. Insha Allah Jalal ba zai tafi jail ba. Anna da Zubaida na riƙe da hannun juna suka fito daga station ɗin. Wata middle age woman ce ta yi soyan da suke tare da ita, wata 'yar budurwa ce. Zubaida ta soma jan hannun Anna da sauri alaman su bar wajen da yanzu haka journalist ne. Sai dai kafin su ankara tuni matar ta riƙo hannun Zubaida, fuskar ta ɗauke da hawaye, da murmushi take faɗin, "You must be Zubaida." Daga Zubaida har Anna kallon mamaki suka bi matar da shi. Matar ta sa hannu guda ta share face ɗinta kafin ta ce, "Ki ara min kaɗan daga cikin lokutan ki. I promise I won't take long." Zubaida ta ɗan zare hannunta daga riƙon da matar ta mata kafin ta ce, "Baiwar Allah, ki yi haƙuri. We are in hurry." Anna ta yi saurin interrupting da faɗin, "A okay, babu matsala, mu zauna a can." Ta nuni da wasu kujeru na shaƙatawa da ke a can gefe. Zubaida ta ɗan kalli Anna, Anna ta yi mata alama da idanu alamun babu komai. Matar ta kuma sakar masa murmushi kafin ta ce, "Sunana Halima and this is my eldest daughter Maryam. Akwai ƙanwarta tana gida, sunanta Siyama." Muryar matar ya soma rawa lokaci guda sanda ta soma faɗin, "Siyama was a very caring and cheerful girl before the incident happens." Tsautsayin da ya canza mata rayuwa daga farin cikin da take ciki zuwa akasinsa. Tsautsayin da ya sa maka rasa jin dariyarta da maganarta sai kukanta har na tsawon shekaru 2. Kuka ya kubcewa matar. Diyarta Maryam ta ce, "Ami, ki tashi mu tafi please. Na san yau haka zaki wuni da wannan abu a ranki. Mu tafi please." Ta dubi su Zubaida ta ce, "Ku yi haƙuri kun ji." Anna ta riƙe hannun Maryam ta ce, "No, no, let her speak. Zai rage mata raɗaɗin da take ji." Ami ta ɗago ta dubi Anna ta ce, "You are also a mother. You know exactly how it hurts." Ta ɗan yi murmushi kafin ta ci gaba da faɗin, "Siyama laughed for the first time tun bayan faruwa al'amarin shekaru 2 lokacin ta ji labarin ki. Tun daga wannan lokacin rayuwarta ya sauya. To tell you the truth, your story become her therapy. Labarin ki ya zama baya wuce mu. Kullum mu ne sayan newspapers saboda mu ji update a labarin ki. Your story brings back my daughter alive. When she heard that you giving up, you are dropping the charges, she cried so hard. She suddenly becomes desperate and devastated. Tana so ta ga sun tafi jail ne, tana so ta ga gaskiya ya wanzu a doron ƙasa. She want them to be punished for their crimes. Zai sa ta ji tamkar rapist ɗinta aka hukunta." Maryam ta soma kuka sosai tana ƙoƙarin miƙewa. Anna da Zubaida suka bi su da kallo cike da tausayawa. Sanda Ami ta soma faɗin, "Ku yi haƙuri. Ban so ku san wannan ba, amma ya zama dole na cikita muku labarin tunda na fara. Siyama, my daughter, was raped by Mariam's husband, her very own sister's husband. Ya gudu, ba mu san duniyar da ya tafi ba. And worst part of it is that Siyama had a child na wannan mutumin. Ku gaya min, wannan zalunci da me yayi kama?" Kuka ya kubce masa daga Amin har Maryam ɗin. "Dan Allah, don't give up, Zubaida. You have the world support. Dan Allah kar ki ajiye ƙara." Ba Zubaida kawai ba, har ta Anna ta kasa tsaye da hawayenta. Gaba ɗaya sun kasa daina kukan da suke yi. Tausayi ya cika zukatansu.
Hannayen Ammi Zubaida ta riƙo tana hawaye, tana so ta yi magana ta kasa, sai wani sabon kuka da ya kubce mata. Sun jima a wajen dukansu kuka suke, babu mai iya bama wani baki cikin su. Ƙarshe Anna ce ta iya karɓar lambar Ammi sanda suka miƙe domin tafiya. Zubaida kam ta kasa daina kukan da take yi. Haka ta kife kanta a wajen crying her heart out. Har a cikin mota ma bata daina kukan ba. Ansar ya gama parking a ƙofar prison office. Ana ta riƙo hannunta suka sauko, ta ɗaga kai sama tana ƙare kallo ma wajen. Ido huɗu suka yi da Barista Manar, sai murmushi yake. Kafa ta sa ta soma taka, kamar daga sama ta jiyo wani familiar voice ta kira ta da ƙarfin gaske. Gaba ɗaya suka jiyo suna kallon wacce ta yi kiran. Ba kowa bane illa Zulaihat. Umar da ke laɓe bayan wata bishiya, dan dama zuwa ya Zubaida tana dropping charges ya sace ta su gudu. Ƙirjinsa ya yanke ya faɗi ganin Zulaihat, a fili ya furta, "What is that bitch doing here?" Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.